Barkan ku da zuwa tasha ta mu ta kai ta Online Tech. So akwai abin da nake so in nuna mutane cewa idan ka duba nan wurin available balance ɗin nan naka nan wurin, idan ka ga balance ɗinka na dollars ɗinka da ka yi jiya ka danna buy ɗin nan ya dawo a wurin available ɗin nan, to sai ka sake dannawa kamar yadda ka danna jiya. Idan kuma still yana wurin wannan freeze ɗin, so za ka ɗan jira shi ka bashi lokaci har lokacin da zai dawo ya nan wurin. Saboda kawai abin da ake yi kenan, dole ko da yaushe sai ka rinka duba. In ya fito daga wurin wannan freeze din, so sai ka sake dannawa, sai ya fita daga wannan available din, sai sake dawowa nan freeze. Kamar yadda zan danna yanzu za ku gani. So za ka koma home. In ka koma home sai ka danna wannan wurin buy, saboda kawai terms na rana ɗaya ne, saboda kuɗin da ke gare mu yanzu ba zai kai mi na kwana 7 ba. Kun ga sai kana $300 za ka iya na kwana 7. So amma yanzu wannan na kwana ɗaya ne kawai. Za ka danna wannan wurin inda kaga kawai a rubuta maka term 1. Da ka danna wurin sai ka zo nan wurin, za ka danna inda ka ga buy ɗin nan, kawai sai ka danna shi kamar haka. Idan ka danna za ka ga cewa yanzu akwai ina da amount kusan $113. So in ka ga dama sai ka sanya $100. In kuma ya wuce kawai sai ka danna wannan wurin dai, saboda zai ƙara sauri in a ce naka yana da yawa. Kawai sai ka taɓa kamar haka. Da ka taɓa kamar haka kaga za a nuna maka successful, to shikenan. Da ka komo nan sama za ka ga ya nuna maka. Da ka dawo nan za ka ga kuɗin sun sake koma wurin freeze ɗin nan. Kun gani, za ku ga cewa nan sun koma freeze, amma total asset ɗinka gashi, sai kuma na ya shiga freeze. Za ka ga available nan ya dawo zero. To sai kuma gobe da ya yi updating gobe kuma za ka ƙara dubawa shi ma, sai ka ƙara maida shi haka. So insha Allah haka ake yin kamar dai haka. So shine task ɗinsu. Kaga ba wai za ka shiga ba ne ba kai ta yi kai ta yi, a'a, kawai za ka dan bari ne after 24 hours sai ka duba. Kamar kun ga jiya mun yi irin haka around da rana da muka yi da rana. So yanzu kuma kun ga ya riga ya canja. So abin da kowa zai yi kenan, dole sai ka rinka duba. Sai kuma case din wa'anda su kuma nasu har yanzu ba su baya approving ba. Kamar alal misali, bari dan duba a wurin team ɗin nan ku gani. Akwai wa'anda za ka ga cewa su har yanzu ba su ma customer service magana ba, an sanya musu dubu ɗayan su, wai sorry, dala ɗarin su. To idan ma an sa musu dala ɗarin su ba su je suka danna wannan wurin buy ɗin nan ba inda muka yi yanzu, to su ma ya kamata gaskiya su daure su je su yi, domin idan mutum bai samu yayi ba to gaskiya fa ba za ka iya cire komai ba a nan wurin. Kun ga in kama a ce mutum ya riga ya tun jiya, kai kuma sai za kai, to za ka ga cewa gashi nan kai yana an dan baka baya. Duk wanda zai ga wurin number shi gashi not satisfied ɗin nan, not satisfied. Wasu matsalan customer service bata kai ga masu reply ba ta sanya masu kuɗin su. Wasu kuma kawai sun mai registration din ne, sun yi abandoning, sun yi tafiyan su. To mu abin da ba ma so kenan. Mun fi so duk wanda zai zo ya rinka joining irin abubuwan nan namu, lokacin da muka ce ayi abu shi ma ya daure ya rinka yi, domin a rinka samu a gudu tare a gudu tare ake cewa a tsira tare, wato ka kowa ya samu abin da zai samu a lokaci ɗaya kenan. So alhamdulillah za ka ga cewa mutane da yawa duk an yi approving. Duk wanda kaga wannan approve din, na tabbatar da cewa an sanya mashi $100 a cikin wallet ɗin shi. Idan kuma ya yi following rules ɗin da muka ba da yanda ake wannan abu, in Allah ya da ya tara dollars ɗin shi zai iya withdrawal. So amma ba wai ana cire dala ɗarin ba ne ba, ita wannan za ta tsaya ne kamar irin capital power na trending kawai, iyaka ka dai ka rinka dannawa. So insha Allah in ya kai daidai, so insha Allah da kai daidai cirewa kuma za mu yi bidiyo ta withdrawal domin kowa ya ga yadda ake withdrawing daga cikin wannan platform din. Sannan dai kowa ya sani withdrawal yakan ɗauki 24 hours, saboda idan ka yi shi duk dai ma wani abin da ka sani cewa to suna yin video withdrawal ɗinsu suna ba shi 24 hours. Idan ya yi sauri ne wani kawai sai ka ga bai 24 hours ɗin ba, kana mai ayi lokacin kuma ya fita lokacin. Amma dai dama duk abin da za ka yi withdrawing kawai ka rinka bashi a ranka kai 24 hours zai zo maka. So kaga insha Allah kuma within 24 hours ɗin in ya zo maka kaga shikenan. Duk wanda za ku gani wannan not satisfied ɗin nan, ya kamata a ce ku yi ma customer service magana da number da muka aje. Zan ƙara aje ta a ƙasan bidiyo ɗin nan idan muka gama. Ku yi mashi magana, ku ɗauka ku masu magana, ku ce masu "You want to claim your reward 100 USDT dollars." To insha Allah in suka koda ba su buɗa muku ba, ku dai kawai ku ƙyale, ku dai ku tabbatar da kun yi magana sai ku ƙyale su. Insha Allah ko da yaushe in suka buɗa za su sanya muku. Da sun sanya muku kawai kuma sai ku je ku danna wannan wurin inda kuka ga mun danna wurin buy din. Da ka danna wurin sai ka cire shi daga 60 sai ka maida shi $100. Kana maida shi $100 sai kai pressing, insha Allah zai. Kuma idan ka san ka gayyaci mutane, wato kamar irin wannan wurin layer 2 ɗin nan, akwai waɗanda sun gayyaci mutane, dan Allah ku rinka koya mutanen ku yadda za su je su danna domin a tura musu wannan $100 din. Domin in ma baka gaya musu ba za ka ga cewa kawai ka gayyace su ne, to ba wani amfanin gayyata, saboda idan ba su yi activating ba account ɗinsu zai zama useless. In ya zama useless ka kai ma ka rasa wani profit da zaka rinka samu daga wurin su. Yanzu kuma kamar wannan mutanen wa'anda na gayyata su ma sun gayyaci wasu. To ya kamata ku rinka ƙoƙari kuma ku rinka koya mutanen ku. Duk wanda ka gayyata ka tsaya ka tabbatar da ka koya mashi, ko kuma ka bashi bidiyon mu yanda zai yi joining Ya yi lafiya lau. Kun ga yanzu gashi nan wani ya gayyaci wa'annan, ga sunan not satisfy, not satisfy, not satisfy. So ya kamata da Allah ku rinka taimakawa kuna koya mutanen ku kuma in kun gayyace su cewa ga yanda za su yi, ga yanda za su yi, ga yanda za su yi. So Allah ya ba mu alkhairin da ke cikin wannan abu, Allah kuma ya sa mana da rabon da za mu cire. So idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Mun gode.